Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV.
Buzo ɗan Fillo.
Na'am.
Kana sha'aninka kana kodumo.
Eh wallahi. Baba Dattijo, ka kai wani abin mamaki, yau fa ruwa ake yi fa.
Ikon Allah, ikon gaske.
Kai, amma yanayin garin nan fa.
Ka duba fa, wai yau ruwa ake yi.
Ba magana.
Ai na ga kana kodumo, Buzo ɗan Fillo. Ɗazu na ji ka da mutanen, wai me ke faruwa ne?
Ai ka bari.
Eh, me yake faruwa ne?
Wato ka san me yake ban mamaki?
Ina ji.
Al'amarin mutane?
To.
Abin da yake damuna da mutane shine, wai sai ka ga mutum misali abubuwa biyu ne fa, amma kullum ya ɗauki ɗaya mana wanda yake ra'ayi ya rabu da sauran. Amma wai sai ka ga wai shi dole wai ya ɗauki wannan, to fa wannan wai sai dai ya ga cewa babu shi.
Na gane.
Sai ya ga bayan wannan, wai me yasa ya ɗauki wannan kuma wannan yake nan, wannan a kau da shi tunda shi baya son wannan kuma baya ra'ayin wannan.
To ka san mutane.
Wace irin rayuwa ce wannan, Baba Dattijo? Ai irin haka bai yi ba.
Ka san kowa da irin fahimtarsa, kuma dama amfanin al'amura kenan, ya zama na ana wayarwa mutane da kai. Haka. Ko ba haka ba?
A gaskiya ne, Baba Dattijo.
Yawa, to shine dai.
To ai Baba Dattijo, ka gane yadda abin yake? Ni fa, ni Buzo ɗan Filla ne.
Gaskiya ne.
Kafin a samu Mai Suburbuɗa, kafin a samu Algaita Dub Studio, Algaita Records aka fara samu.
Kwarai.
Kuma Buzo ɗan Filla aka fara samu.
Dakata, barin baka wani misali. Yanzu idan ka ɗauko misali, idan aka wuce maganar rai, aka wuce maganar lafiya, to magana ta gaba da ta ƙunshi al'amarin da mutum ya fi damuwa da ya fi raja'a a kan shi, idan ka ɗauke rai ka ɗauke lafiya, to abinci ne. Ko ba haka ba ne, Buzo ɗan Fillo?
Tabbas haka ne sosai ma kuwa.
To amma ta ɓangaren abinci ma, za ka ga cewa mutum yana ra'ayin abinci kaza, baya ra'ayin abinci kaza. Kai wani ma ba wai baya ra'ayi ba ne, idan ya ci abincin ma rashin lafiya yake sa shi.
Sosai ma kuwa.
To kenan kaga ai ba za a ce kuma abincin ba mai kyau ba ne tunda yana son wani rashin lafiya. Kawai dai abincin bai karɓi wani ba. To haka zalika ma duk wani fanni na rayuwa, za ka ga wani abu ya karɓi wane, bai karɓi wani ba. Ko wane ya karɓi kaza, bai karɓi kaza ba, ko ba haka ba ne?
Kwarai haka ne.
Me kuke cewa ma ai kuna faɗan wani abu da turanci ko? Ko kuma ma mu da Hausa muna cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi.
To Baba Dattijo, kana ji fa? Ka ga yanzu misali a harkar waƙata, wato akwai wani abu da ke faruwa, misali ya kasance wani lokaci duk abin da mutane ka zo musu da sabon abin da ba su saba da irinsa ba, farko sai sun yaƙi abin tukuna, don suna ganin abin ya musu kamar ba daidai ake yin sa ba, saboda ya zo saɓanin yadda suka saba ganin sa ko suka saba jin sa. Ka san irin ni salon waƙoƙi na gaskiya akwai irin yadda suke. Kuma ba wai misali waƙoƙina ba irin gama gari ba ne wanda zaka ji kawai ko ina ka je irin sa ake yi. Ni waƙoƙina kawai waƙoƙi ne masu zaman kansu, tsarin su da zubin su masu zaman kansu ne. Kuma ni gaskiya irin waƙoƙina in mutum in ba wai misali ka daɗe kana jin waƙa ba ne, ko kuma misali ka ɗauko jin waƙa daga tushe ba, to sai a hankali. Wasu da ya kasance tun da su fasara suke so kuma fasara suka sani, zaka ji sun ce su ra'ayinsu sun fi so a yi ta fasara kuma sun fi jin daɗin fasara ta saboda ra'ayinsu kenan, masu kallon fasara ne.
Kwarai ma kuwa.
Amma ni a karan kaina ni na fi sanin ƙwarewa ta a iya waƙa.
Sosai.
Su ba za su gane ba, ni da nake buga wannan da buga wancan ni na san ta ya zan bambance.
Sosai ma kuwa.
Wannan ba wani abu ne, ka gane, duk wani abu ne wanda yake ya shafi rayuwa. Kuma yanzu kaga abin da zai baka mamaki, yanzu akwai wasu daga cikin masoyana a koda yaushe muka yi magana za su ce a to mu dai Buzo ɗan Fillo, duk lokacin da ka tashi yin show, ka tashi yin wasa na waƙa, ka gayyace mu, amma fasara mu ba ruwanmu da fasara, ka gane? To ai ra'ayi ne, hakan ba wai na nufin cewa misali fasara ba ta yi ba, dan kuwa ra'ayi ne kawai mutum baya yi.
Sosai ma kuwa.
Ra'ayi ne kawai mutum baya yi, misali shi ba abin da yake so ba kenan. Sai ka ji mutum ya ce maka to shi in dai za ka yi wani wasa na wani waƙa ko wani abu zai zo, ko za ka saki wani album ɗinka zai zo, amma shi harkar fasara gaskiya ba shi ba abin nan ba. To akan samu irin wannan. Wani kuma zaka ji shi kuma harkar fasara kawai ya sani, kuma da ita ya san ka, kuma a koda yaushe in dai abu zaka yi na fasara yana nan, kuma ba lallai shi kuma yana ra'ayin harkokinka na waƙa ba. To wannan ba wani abu ne, amma abin da ake buƙata daga mutumin da ya san ya kamata shine ya zamana cewa kana iya martaba abin da baka tare da shi, ka gane ko?
Na gane.
Amma ɗabi'a ce ta yara ka ce dan kai baka tare da abu to wannan abin ya karsa zaka yi, ko kuma a koda yaushe kai zaka zama kishiya ne ga wannan abu, ko kuma kana ganin cewa abin da kake so to wannan abu ya zamo kishiyan abin da kake so, ba daidai ba ne wannan. A koda yaushe ba lallai ba ne. Yanzu akwai abokanai na waɗanda abokaina ne waɗanda muka taso tare tun daga yarinta.
Kuma zaka ga cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda na zo yi na dangane da waƙoƙina, ba lallai ba wai lallai suna da irin ra'ayin abun ba, amma zaka ga sun tashi tsayin daka sun shiga min kuma sun tsaya min da sauransu. Haka abubuwan suke, Baba Dattijo. Amma dai harkar waƙa muna nan tare da waƙa har zuwa kabari. Na sha faɗa, na sha faɗa. Yaushe zaka waƙa ai muna jone har zuwa kabari, saboda waƙa ba za a gane ma'anar waƙa da manufarta a wajena ba. Kawai kaga abin da mutum ba zai gane ba, kar ma kai ƙoƙarin masa bayani. Ba ni dai abin da na sani shine waƙa, ina son waƙa fiye da kusan komi da nake yi. Ba ma kusa ba, fiye da komi da nake gaskiya nake son waƙa. Saboda haka ka san a rayuwa aka ce wai ranaku biyu su suka fi muhimmanci a rayuwarka, da ranar da aka haife ka da kuma ranar da ka san me yasa aka haife ka. To yanzu ni kusan zan iya cewa na gane me yasa aka haife ni. To saboda haka waƙa muna tare, wanda suke son waƙoƙina fine, waɗanda ba sa so shi ma fine, duk ba wani abu ne.
Abin da yake akwai a koda yaushe, ka san abin da yake shafan mutanenmu shine wani lokacin ba sa iya bambance kaza da kaza da kaza. Ya kamata su san cewa akwai abubuwan da akwai bambance-bambance tsakaninsu. Ba komai ba ne kaga sun maka yanayi iri ɗaya sai ka ce ai kaza ba ne, ko?
Haka.
Yanzu kaga dai da zaki da damisa da magen juda, ko ba haka ba, da kuma magen gida, ai duk suna yanayi.
Amma fa abin da mamaki, wallahi ruwa fa ake yi sosai fa.
Ikon Allah, ikon gaske.
Ranar 20 da yau 20 da nawa ne ma?
27, 27 ne ga watan Oktoba, amma kaga san baɗa ruwa ake ba ƙaƙotawa. Masha Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, ko in ka duba lokacin da suke jarirai, kukansu fa iri ɗaya ne fa. Wannan miyau miyau ɗin wallahi kuwa iri ɗaya ne, da ɗan zaki da ɗan damisa da ɗan magen juda da ɗan magen gida. To amma suka girma sai kaga bambancin ya bayyana. Ka gani? To abubuwa da yawa haka suke a rayuwa. Wani abun dole ka bambance abin da kake yi kana yi, wanda ba ka yi ba ka yi, wanda ka iya ka iya, wanda baka iya ba baka iya ba. Ka gani? To ai shi ne. Ya kamata mutane a dinga ganewa.
Mutum ka zo ka ci kyautar karramawa har sau biyu a matsayin wanda ya zama zakara na waƙa a gaba ɗaya yankin arewa, ina ga ai ba ƙaramin abu ba ne, Baba Dattijo, ko? Ai arewa tana da girma.
Ƙwarai ma kuwa.
Shine ni ma na gani. Wannan shine kawai.
Abu gama gari shine na kowa da kowa, amma abu na musamman shine sai wane da wane. Saboda haka wannan manuniya ce ta cewa kai na musamman ne, kuma abin da kake yi ma na musamman ne, ba gama gari ba ne. Ka gani? Abin da kake yi sai an zo wurinka ake samun irinsa. Kaga wannan ƙwarewa kenan. To saboda haka wannan kawai shine. Yawa. Gaskiya fa ana ruwa a garin nan. Tabbi.
Baba Dattijo, wannan ruwan fa gaskiya mu ci gaba, mu tsaya mu ci gaba da tsayuwa ne ko kuma dai mu fece? Saboda na ga wannan ruwan fa gaskiya kamar ba mai tsaya yanzu ba ne, kuma gaskiya kaga muna da wajen zuwa.
To, ai na ga kawai tunda na ga ruwan kamar ya dan tsagaita ko? Ai na ganin sai mu dan antaya ko? Ko ba haka ba, Buzo?
Shikenan ai.
Yawa.
Sai mu je dan ai.
Eh, to madalla. Eh, Allah ya sauke mu lafiya.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV.